بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، نحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا درسي نبيار a cikin wannan katafaren littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wato sharhi muktasar na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To za mu tashi ne a gaba ta wa yajibu alayhi hifdhu lisanihi min al-fahsha wal munkari wal kalam al-qabih wa ayman at-talaqi wa intihar al-muslim wa ihanatihi وسبه وتخويفه في غير حق شرعي. Waɗannan wasu dokoki ne da Malami Akhdari ya fitar da su gaba-gaba, wanda akalla idan muka duba, abu na farko ko muhimmin abu shine harshe. Gaba ta harshe, harshe gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ɗan adam yake da su, kuma ɗaya ne daga cikin mafiya girman ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutum. Akwai ni'ima mai girman gaske, ko ba a ce da kai komai ba, kafin mu kai kan me malam yake so ka kiyaye. Harshe kana jin ɗanɗano da shi, harshe kana yin magana da shi, ko harshe bayan ɗanɗanon ma shi kansa ɗacin, ko da yake duk ɗanɗanonin ne, duk abin da ya hau kansa za ka ji shi. Sannan yana saita magana. Na'urori masu tacewa da saita magana ko fitar zaƙin magana, da za a ɓamɓare harshen ɗan adam, to za ka ji magana tasa sai da ko yawwa, saboda me? Babu harshe. Amfanin harshe yana da yawa, don haka ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam ko mafiya girma a jikinsa. To amma inda haɗarinsa yake da musibarsa da bala'insa shine sakinsa babu kaidi, ya dinga faɗar abin da ya ga dama, ya dinga girbar abin da ya ga dama, har ake kirarin harshenka alƙalinka. Baki shi yake yanka wuya. Za ka faɗa abin da yanzu nan bakin sai ya ɗaure ka, bakin nan sai ya ja maka musibar da kai kanka ka faɗa abin da ba za ka iya fita ba, ko ka faɗa abin da kunya ta ishe ka. To ashe wani abu ne da sai an kiyaye shi, sai an lura da shi. Shi yasa sai mala ya ce wa yajibu alaihi, shi wa ya wajaba a kansa mukallafi. Har yanzu muna magana ne akan cewar ga mutum ya zamanto mutum wanda za a iya yin komai da shi, alkalami ya hau kansa, yanzu ya zamanto balagagge, to zai tafi ba tsari a cikin rayuwarsa? Ce a'a, dama shine wanda shaidan yake fasga ya masa rakiya, su tafi kulab, su tafi yawon banza, su tafi hayaniya, su je majalisar da za a je a yi ta rashin mutunci, a kulla wannan jafa'in, a kulla wannan bala'i. To a wannan lokacin shine sai malam sai yake janyo rigar, ya kai mukallafi, ya kai baligi, ya kai matashi, ya kai saurayi, zo ka ji mana ga abin da zai taimaki rayuwarka. Daga ciki lalle wajibi ne, ya ce dole ne, tilas ne ka kiyaye harshenka. Harshen nan kar ka yi wasa da shi, harshen nan kar ya ja maka jangongon, harshen nan kar ya janyo maka fitina. Zai kiyaye ne min alfahsha, daga alfasha, alfasha a shari'a ko gulma, cin naman mutane. Waɗannan abubuwan ku sun zamanto kasuwar duniya yanzu. Mata ma da kansa suka ce kai, gulmar ta tashi daga gindin maza, kawai gindin mata ce ta koma wurin maza. Ah, to yanzu za ta taho, za ta zo ta wuce a majalisa ce ana zaune. Saboda haka ka san mutumin da ake magana sa Saudiya, ana ganowa, ana gane. Ai shi yasa da suka fahimci cewar ma ana gane, Yanzu an fahimci suna gulma. To sai a faɗi wani abu ko kuma wata inkiya ko wata alama wai da za ta kaɗar da cewar a kai ga kuwa ne yana zuwa, ko kuma ya ɗan fahimta. Da can ba ko wasu kalmomi da ake wani da Allah fanka, wai fanka tana juyawa, ya ɗaga kansa kenan. Da ya ɗaga kai sai ya fahimci to ga wani yana zuwa. Wani ce kai kayan miya ko hankali da kayan miya, ya hankali ga matsala. Saboda haka da wannan ake wannan duk gulma ce. Haka mace za ta zo za ta wuce tun daga nesa, kuma duk inda ka ga dama wasu sun juya suna magana, amma ɗaya da ya juyo sai ka ga gaba ɗaya an juyo. To kai ka san me yake faruwa, akwai wani abu kenan ko? Eh, kuma sai an zo sai a yi fuska, kuma ba za ba kai sallama kuma duk a ce eh to babu gaskiya a ciki. To harshe sai an yi takatsantsan a kansa. Babban abin da ake buƙata shine kullum mutum ya zamanto cikin shiru. Man samata naja, haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda Imam Tirmidhi ya kawo, duk wanda ya ja bakinsa ya yi shiru to zai tsira, zai tsira. Ai magana ba dole ba ce ko? Kuma in dai duk magana da zaka faɗa babu lissafi a cikinta, kamar yadda Imam Shafi yake faɗa, kullum na adam idan zai magana ya ce ya dinga tafakkuri a ciki, ya dinga tunani. Idan ya tunani ya ce ya ga akwai amfani, akwai fa'ida a ciki, ya ce to ya furta. Idan ya ga babu amfani, akwai cutarwa, ya ce batta. Ko kuma idan akwai kokonto a cikin ta, ya ce ƙyale ta. Ba ka huta kenan ba? Ai maganar ba tilas ba ce, maganar ba dole ba ce sai an yi ta ba. To akwai yasassu ko miyagun maganganu wanda bakunan nan suke faɗa. Ai shi yewa na ƙazafi da me yayi? Da baki yayi. Ya ce masa mazinaci, ya ce masa ɗan luwaɗi, ya ce yar maɗigo ce, ya ce ba ta zaman aure, ya ce kaza, ya ce kaza. Duk da me ake wannan? Da baki ne. To dole sai ka faɗa. Ina ruwanka da gidan mutane? Ina ruwanka da aikin mutane? Ina ruwanka da kaiwa ko da mutane suke yi? Inda kake da ruwa da shi idan zaka wazanta mutane da suke abin da ba daidai, to kai musu wa'azi, ka faɗakar da su. Amma yanzu ka zo ka kasa su a faranti, ka kasa su a titi, bayan kai ma kana da naka miyagun laifuffukan da baka gama da naka ba. Laifi tudu ko? Sai mutum ya take nasa ya dinga hango na wani. Wannan babu kyau, babu kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana arada Allahu bi khairan a'anahu ala hifz lisanihi. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi, sai Ubangiji ya taimake shi akan kiyaye harshen sa. To mu kiyaye harshen nan min alfahsha, daga faɗin alfasha, dangane da misalan da na bayar na share-share da sauransu, wal munkari, da dukkanin abin da ba so, abin ki ne wannan. Wannan abin ba daidai ba ne. To dole ne sai ka yi furici, wannan gaɓar taka sai ta yi magana. Baka san cewar cikin abubuwan da aka rawaito malamai suke bayani cewa annal jawarih tusbihu tashtaki min al-lisan, cewa ita gaba ɗin nan da ake gani tana wayar gari, wato sauran gabbai na ɗan adam kenan suna wayar gari suna kokawa daga abin da harshe ke yi, wato sukan koka kuma har ma su yi girgadi, sai su ce ittaqillah ta'ala, ka ji tsoron Allah madaukakin sarki kai harshe. Wataƙila kun ga hannu ko wataƙila kafa ko wani daga dai cikin gaban, ce to ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah fina a cikin mu. Fa innaka, domin cewa kai in istaqamta istaqamna, duk inda ka daidaita ka miƙe to ma zama miƙe nan wurin. Harshe kenan, ashe jagora ne a cikin gaban nan adam. Wai ne awjatta i'wajna i'wajna, wato duk lokacin da ya zama na cewa kuma ka bauɗe ka karkace, to ma ba karkace a muke baki maka ce shi ke yanka wuya. To malai ce ma'anarsa annan nutqal lisani, wato furici da harshen nan, yu'affiru fi a'da'il insan, yana sanya raɗaɗi a cikin gaban ɗan adam, yana da tasiri. Akwai abin da yake sanyawa in dai harshe, ko dai bil tawfiqi, da samun dacewa, aw bil khizlani, ko kuma da tabewa, ɗayan biyu sai ya faru. To ashe kaga duk ran da garin Allah ya waye, dan adam abin da ya kamata yau kansa tunani, da me da me da me zai kulla, me da me da me ya kamata ya faɗa, me shirinsa, Ai akwai zancen zuci ma da ake kafin zancen baki ko? Zuciya ta dinga saitawa, tana tuno abubuwa, ko dai ta kulla kaza ko kuma ta ajiye kaza, ko ta yi nufin kaza mummuna ko ta yi nufin kaza na alkhairi. To sannan kuma sai kuma furtawa, furta kaza, bari in yi kaza, bari in bar kaza. To duk abin da za a kulla ɗin nan ko abin da bakin nan zai faɗa, ya shirya abin da yake na alkhairi ne wanda zai taimaki rayuwarsa, ba wanda zai rikita masa lissafi ba. To akwai alkhairi mai yawa game da na ambata dangane da abin da ya shafi harshe ɗin nan, domin shi harshen nan hatta raba mutum da kafirci ai harshe ne yake rarrabewa. Domin akwai nuɗo bi shahada ta yi ko furci da kalmomi na shahada. Ce ashhadu, duk wanda za a laƙana masa shiga musulunci ya ce ashhadu, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To me yake furtawa? Harshe ne yake furtawa. Duk wanda za a laƙana ma kalmar shahada ko a bashi ko kuma ya tabbata ya zamanto musulmi, imani yanzu ya karɓu, to kun ga da harshen nan ake amfani domin a tabbatar da shi a cikin musulunci. To haka sashen magabata suke dai daɗa jan hankali da cewar al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, duka dai wannan bakin shi yake furtawa. To ashe ku in haka ne, to mutum ya kauce abin da zai zamanto cewar ya saba da alkhairin da ya kamata wannan gabar ta dinga yi, ya koma yana jafa'i, yana sharri, yana fitina, wannan ba daidai ba ne. Shi ne dangane da alfasha da kuma wannan munkar, da wato abin da yake na munkari ne. Sannan bugu da ƙari, mala ya ce wal kalamul qabih, da mummunar magana. Wannan fa kowa ya san irin abin da yake furtawa, kowa ya san irin maganganun da yake yi. Idan da alkhairi a ciki kai ka sani, idan sharri ne kai ma ka sani, domin kai ma ana faɗa maka abin da kai ka san ce an cutar da kai. Amma sharri, an maka tsabi, ƙazafi, an yi gulmarka, an ce ma kaza, an yi kaza. To shi yasa kullum nake maimaita mana, balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam a kansa shi ma fa mai basira ne, ya sani, ya san komai, ya san ba daidai ba. Abinda zai zaka faɗa wani ya cutu, ko kuma abin da za a faɗa masa cewa idza ra'aita, duk sanda kaga qasawatul qalbika, wato bushewar zuciyarka, wa wahanan fi badanika, da jin wahala a tare da jikinka, wa hirmanan fi rizqika, kaga cewar arzikinka yana wargajewa, ya fara zama sori, to fa'alan, ka sani cewa annaka takallamta, cewa kai kayi wasu maganganu fi ma la ya'nika, cikin abin da babu ruwanka. Kawai kai da kanka je kawai kanka hisabi, kaga kana samun matsala, kana samun tangarɗa, me yake damunka? Haka kurin kai ba wani abu kai ba komai ba, amma ka zo gida yanda ka san an ma dukan tsiya, garin Allah ya waye, amma kuma har yanzu dai kai baka jin daɗi, baka jin wani kazar kazar. Ga kuma kuɗin yanzu ka zo da rafar ka guda 100,000 ce ko 50,000, amma uwar watsi, kai da kanka ka lissafa, ka yi tunani, amma ka rasa ma me ka saya da su ne. Kuma ya ce kawai je ka yi tunani kawai, akwai karambanin da kake yi bakin ka kanin kafarka, kawai za ka zauna lafiya. Wannan ba magabaci ne da yake wannan magana. Kun san maganarsu babbar magana ce. Magabata tun da kan sahabbai da waɗanda suka biyo musu da waɗanda suka sake biyo musu, wannan babu wani lokaci da ya fi wannan lokaci albarka da alkhairi. To da haka shi yasa malamai suke maganar cewa ita maganganu ko yin magana an rarraba ta gwargwado bi hasabi aqsamin shari'a, gwargwadon yadda shari'a ta rarraba. Akwai wadda take wajibi ne, wata maganar tilas ce, to ai yadda wadda ta kama tilas, kan na bi shahadataini, kamar furta ashhadu an la ilaha illallah ko wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, wannan da ya halatta. Akwai wata ke zama mandubi, kan zikiri wa shirye, kamar ambatan Allah, kai ta zikirin Ubangiji, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan manyan manyan zikirai ne Wanda harshe, to kar ma ka bar harshen naka bai ɗanyantu da haka ba. Ko yaushe harshen ka ya zama na ɗanyance yake. To kuma daga ciki akwai wanda yake muharram, wato haramun ne, kalqibatu wanda mai ba, kamar cin naman mutane da annamimanci, magulmaci. To akwai wanda yake makaruhi, to shi ma haka ka san an kyamaci wannan, ba so ka dinga furta. Da sauran abubuwan da suke na mubahi, waƙa ce amma kuma akwai ma'ana a cikin waƙar. A gane? Tunda ita waƙa ba wai gaba ɗayanta ce take haramun ba, kuma dukkan ta ce take halal ba. Wadda duk ba ta da ma'ana ko akwai sabon Allah a cikinta, sunanta ne haram. Wadda take akwai ma'ana, akwai amfani, gashi nan malamai sun littafai na waƙoƙi ko ya waƙe addini. Hatta wannan littafi na Akhdari, ai akwai wanda yake gashi nan sun zo da shi cikin abiyat wanda an waƙe domin ya zamanto sauƙi wajen haddacewa da karantawa. To kun ga dai ire-iren wannan ai yayi namiji yau matarsa waƙa, ai bai zama haramun ba, ko ya zama haramun? Wannan halal gani. Saboda haka waƙar ba za ta zama to haramun ba sai a inda kuma ya zama na cewa an haramta. Kuma na haramun ɗin, gaskiyar magana a yanzu, musamman wanda suke bayyana, su suka fi yawa. Ana yi ana rausayawa, ana yi ana haɗa maza da mata ko. To kun ga dai irin wannan gaskiya bai halatta ba, wannan sai a kiyaye. Allah ta'ala ya datar da mu. To don haka lafazi da kalma ta alfasha ko mummunan zance na daga abin da duk zai zama na cewar akwai wawanci ko yin wauta ga mutane, to dole dole sai.